Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Shirin da yake tattauna akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu. ‘Yan uwa mata, ya aka ji da damuna? Da fatan dai ana kula da yara saboda danshi ga mura. To Allah ya mana jagora, ya ba mu ikon yin abin da ya kamata mu yi a lokacin kuma da ya kamata mu yi.
Mafi yawan shirman da mata suke mana, Anty Lami, muke ganin su a shirme, wallahi gishiri ne na rayuwa. Allah ya sako ta saboda kana buƙatar wa'innan abubuwa. In ba da misali, ki je ki samu duk wanda ya daɗe, wallahi Anty Lami, duk wanda ya shekaru 55 ko wani abu makamancin haka, kika ga ya tashi aure ya auro babba ko, wallahi kawai tarnaƙi aka yi masa. Amma a lokacin wannan abin da matarsa ta yi a baya yake ce mata dabba, shi yake so. So yake da zai iya auro ƙaramar yarinyar da za ta zo ta yi taimar shirme.
Shirme.
Domin abubuwan da rashin ciwon kanta da bata sani ba, ya zo yana dariya yana nishaɗi, shi ya fi so. Amma zai auri babba ne saboda kada duniya ta yi mar, in yana da kunya Allah wadai. Amma za ki ga duk waɗanda duniyar bata dame su me za a faɗa ba, za ki ga suna auren yarinya.
Gashi nan sai su auro yaran mu ringa cewa tunda za mu yi magana jama'u ne gaba ɗaya za a iya faɗa, kalle shi don Allah tsofai tsofai ya je ya auro 'yar yarinya.
To wallahi wannan abin yake so. To amma sanda yake kan ganiyarsa da abin zai mar rana ya saka masa shaƙuwa tsakaninsa da matarsa, shaiɗan ya nuna masa a raina ka ta yi, batta da hankali ne, wawuya.
Hankali.
A'a, Allah ya ba ta hankali irin wanda ake buƙata. Yanzu ragonka ko tinkiyarka ko sanka, in Allah ya ba shi hankali irin naka, a zauna lafiya?
A ta ina? Ta ina?
Hankalinta to ita ma haka, irin hankalin da Allah ya bata, hankalin da kai namijin zaka ji daɗinsa ne, kai namijin zaka mora. Saboda haka dole da Allah dan annabi, dan Allah dan annabi mu dinga lura da waɗannan abubuwan gurin yaye wa kanmu damuwa da rashin jefa abokan zamanmu a cikin abu. Na ƙarshe da za mu ƙarƙare shi ne yawaita neman taimakon Allah. Ma'aiki yana neman taimako na Allah dangane da zuciyarsa. Ya muƙallibal ƙulubi sabbit qalbi ala dinika, ya mai jujjuya zukata. Ya tabbata a cikin addu'a ma ma'aiki yana wata addu'ar, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani, damuwa da ƙunci na zuciya da rashin tabbas. To mu ma mu dinga yawan nema lokacin da wani abu sheɗan ya raya mana wani abu dangane da abokan zamanmu, mu yawaita a'udhiya da azkar. Da yawan lokaci muna ganin dabara za ta iya fitar da mu daga matsalolinmu na zamantakewa. Wallahi ita ko matsalar zamantakewa ta fi ƙarfin dabara, sai an nemi taimakon Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Tabbatacciyar addu'a ce. Allah ka taimake mu ka ba mu daga abokan aurenmu da 'ya'yanmu waɗanda za su zama mana alheri da daɗin ranmu. To amma lokacin Allah ka shirya duk wa'innan lokacin da muka mante da wa'innan addu'o'in, sai dai na Allah wadai, sai dai na addu'a cikin fushi, to wallahi za mu zauna a cikin fushi a gidajenmu. Kuma wallahi in tukunya za ta yi bore sau 100, Anty Lami, wuyanta za ta ɓata. Idan za ka bar damuwa ta shiga gidanka, wallahi duk inda ka kai, wallahi kai ne a ruwa.
A sosai, tana nan tare da shi.
To ke ma haka, ai zan fita ni da kuɗina zan tafi can gidan, wallahi kana ɗaya gidan ɓarin zuciyarka yana cikin waccan damuwa.
Wancan gida.
Ke ma haka, duk yadda ya hana uwarsa bacci, shi ma ba zai ba.
Shi ma ba zai yi ba.
Kuma wallahi sai ya ƙirƙiri gurbi a rayuwarku. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu.
Ya yaye mana ƙunci da damuwa, ya ba mu yalwatacciyar zuciya, ya ba mu yalwatacciyar zuciya da za mu dinga fahimtar abubuwa. Yanzu za mu shiga matsala ta gaba wacce hankali baya kaiwa kanta kuma tana da tasiri a zamantakewar mu ta aure. Wace matsala ce? Shine ƙoƙarin sai abokin zama ya yi daidai don mu ji daɗin rayuwarmu. Ba kasafai muke damuwa da makomar abokan zamanmu ba. Mace za ki ji tana son miji, ai wallahi mai kirki, mai kaza, mai kaza, halal yake ciyar da ita ko haram babu ruwanta.
Babu ruwanta.
Ya zai ƙarke da Allah babu ruwanta.
Ita dai ya mata kirki.
Malamin makaranta ne amma tana cewa in ya bata atamfar 5,000 ba za ta sa ba ko 10,000, albashinsa 30,000. Babu ruwanta da ya makomarsa take. Yana da dangi, yana da ‘yan uwa, babu ruwanta da ya kyautata musu ko bai kyautata musu ba. Damuwarta in zai mallaki duk miliyan 100 ya wahalta mata. In ya gama wahalta mata kuma idan da Allah zai karɓi rayuwarsa, ita ce karon farko na tsine wa ‘yan uwansa ba sa taimakonsa, ba sa taimakon ‘ya'yansa, amma sanda yake rayuwarsa ba ta damu ba.
Bata tuna da su ba ma.
To,
Kanta kawai.
haka maza, mafi yawan lokaci Anty Lami, mun fi son maza yana ɗaya daga matsalar da take haifar mana matsala a gidajen aurenmu, muna son ture kaza, ebe ƙwai.
Ebe ƙwai.
Kawai abin da muke so a ba mu mace mai kirki, mai hankali, mai haƙuri, mai nagarta, mai tarbiyya, ta zo ta zauna a matsayin matanmu, idan mun zo kar ta yi musu, ta ce to, kuma mu more rayuwa, kuma ta iya soyayya, kar ta zama doluwa, ta iya tsafta, ta yi haƙuri da babu, kuma in ma da akwai na hana ta ta yi shiru, kuma in na yi mata faɗa ta haba don Allah.
A ina?
Kai kawai dai kai ɗan ne, kai ne ɗan lele.
A duniyan nan?
To, bayan da za a ce kowa ya je ya auri 'yar gidansu, wallahi wani fasa aure zai.
Ƙwarai. Yana ganin ƙannen nasa ai duk ya san yadda suke.
Wallahi yadda ya san ƙannensa wani da ya aure su gara ya mutu ba aure. To wannan yana ɗaya daga cikin matsala. A cikin aure babu perfection, Anty Lami. Kada ki yadda shaiɗan ya ce miki mijinki ai yana da kirki, yana da kula da gida amma ba shi da kaza, wannan ya zama miki matsala. Babu perfection. Da farko abin da za mu fara duba a wannan tattaunawa shi ne duk wanda kake zaune da shi, ka yi ƙoƙarin inganta tasa rayuwar, wallahi taka za ta inganta ko Allah zai inganta maka. Yi ƙoƙarin mai da matarka ta gari don ta zama ta gari ta yi rayuwa mai kyau. To wallahi za ka ci ribar abin zai na so a kan ‘ya'yanka. Me bambanci da wanda yake so ya mai da matarsa ta gari da wanda kuma yake so ya mori matarsa? Shi ne na ɗaya garaje. Anty Lami, da yawa mukan ɗauko abu na kirki muna so matanmu su koya, amma so muke yau ta koya da yamma na ji daɗin abun.
Ta iya shi ta Tashin hankali.
Amma ba zai iya shekara 1, 2, 3, 10 na gurin tarbiyyar da ita akan ta zama wani abu na gari ba, saboda shi yake so ya ci ribar abun.
Gaggawa. An ce kuma tana ga shaiɗan ko?
Amma eh mana, da a ce kwa yi yake don ta zama wata ta alheri, Anty Lami da zai.
To.
Sannan na biyu, kautar da kai akan alheri. Duk mai son mace sai ta yi gaggawar zama ta garin da zai mora, zai mance alherinta da yawa. Shi ya saka wani sai ya auri mace, ya gama mata masifa da tashin hankalin sai ta iya abubuwa. Garaje saboda dan ya mora yake yi, sai ki ga auren nasu ya samu matsala, wani yana gefe sai ya tsinci dami a kala.
Akala sosai kuwa.
Sai ai mamakin wai wance ce take zaman aure. Bayan shi wannan mai garajen ya gama gaya mata me ya kamata da me bai kamata ba, amma garaje ya hana shi ya yi haƙuri ta iya ya ci ribar abin.
Haƙuri.
Tana dab da iyawa, tana dab da gogewa, ta gama zama cikakkiyar mata ya kore ta.
Ya kore ta. Wai.
Ya yi sakin wawa. Saboda haka dole waɗannan abubuwan sai mun kauce musu, waɗannan guda biyun. Idan ba haka ba, za ka je kai Ta wannan akwai wanda zai sai ya saki macen zai zo ya ta da ya sani, saboda garaje da iya mai da hankali akan gazawarta ya hana. Sai ya zama da yawan lokaci muna asarar abubuwa na alheri, muna asarar abubuwa masu daraja. Mu sani cewar ɗora mutum akan alheri is not a day job, saboda wani abu ne da zai amfane shi ya amfani duk wanda ya rayu da shi. So da haka mu daina ƙoƙarin gina matanmu akan abubuwan alheri kawai domin mu ji ribar abin. Mu yi shi. Sannan abu na gaba daga cikin ribar da zaka ci idan ka ɗora matarka akan alheri don ta zama mai alheri shine taimakon Allah. Kiwo kake yi yanzu, baka damu Anty Lami sai kai ne abin da zaka mori wannan alherin ba. Allah idan ya gani yadda kai wannan kiwon, shi ma zai kiwace ka, zai kyautata maka taka rayuwa. Sannan abu na huɗu, yana ɗaya daga cikin ribar da za mu idan mun kauce wancan kiwata a saka mata domin mu za mu mora. Da yawa namiji, Anty Lami, idan ya mai da hankali akan ya matarsa za ta zama tagari, perfection, kawai don ya more ta ko, to a mafi yawan lokaci yana manta wasu ɓangarorin muhimmai na rayuwa. Shi yasa za ki ga mafi yawan matan Bahaushe babu mai tsayuwa ya ga matarsa ya ta yi sallah, ta yi daidai ko ba ta yi ba.
Ko ba daidai ba ba.
Ba wanda ya damu da irin ko da al'ada da take duk wata, ya take tsarkake kanta, ya take gane ya zo, ya take gane bai zo ba. Iya damuwarsa baki da lafiya kullum sai ki yi al'ada sati ɗaya, sati biyu. Shi damuwar mu'amalarsa da ita da ya kasa samu. Baya damuwa ta ya ta tsarkake kanta, ya alaƙarta da Allah yake ciki. Shi yasa sai Allah Subhanahu wata'ala ya bar shi, shi ma ɓangaren alaƙarsa da shi da matar tasa, sai Allah ya zara hannunsa, sai su kasa gano bakin zaren. Wajibi ne ga dukkan mai kiwo ya fi mai da alaƙar kula da abin kiwonsa a ɓangaren da zai inganta rayuwarsa da mahaliccinsa da kuma waninsa. Anty Lami. Dole misali yi ƙoƙari, akwai mijin da na sani aurensa ya yi tangal-tangal, irin doguwar bishiyar nan da ake faɗa in ana iska tana kwanta sai ta taɓa ƙasa sannan ta taso. To aurensa ya yi wannan taɓa ƙasan ya taso, kin san dalili? Da kansu dangin matar suke faɗa. Sanda ma yana da iko da ke ya taɓa yin iko, suka ce matsalar gidansu matar matsalarsa ce. Ya sha barin duk abin da yake ya zo gidan don ya yi sulhu a tsakanin 'yan uwanta ma.
To kiransa ake ko karambani?
Kiransa ake a sa shi da kuɗinsa, Anty Lami, in yau da ya dinga warware wannan matsalolin ko nasa matsalolin in suka taso, sai ki ga yadda dangin matar suke kama kama suna ganin su ma ya za su biya shi alherin Abin da ya musu.
da ya musu.
Amma da yawan mutane za ki ga wani akan matar shi ma ta je ta gaida mahaifiyarta sai auren ya samu matsala. Sai ya zama kawai shi abin da yake so perfection. Wata ta ce mijinta ba ta da lafiya, Anty Lami. Rashin lafiya na gasken gaske, amma wallahi ta ce mijinta ba shi da imani, ba shi da tausayi. Ake ban labari wani ne matar fa ta samu irin larurar nan, ana zaton breast cancer ne ma. Kan maman ya faffashe, ya yi ƙuraje, yana fitar da ruwa mai ɗoyi. Amma in ya zo tsayawa yake a ƙofar ɗaki, shi wallahi baya son shiga ɗakin nan, wari.
Wari.
Wallahi tallahi. Yana gaya wa matar wai shi yanzu ta wannan ciwon duk ya hana shi harka. Shi yanzu gashi yana da buƙatar ta gashi.
To fa.
Wai baya duba ya yanayi.
Duba,
To yana ɗaya daga cikin perfection. Idan muka ce za mu yi ta tura matanmu sai sun zama yadda muke so don mu ji daɗi, ɗan adamtaka ma za ta fita daga cikinmu.
Ƙwarai da gaske.
Tausayi zai fita kuma ba za mu samu natijar da muke so ba. Idan Allah ya kai mu tattaunawa ta gaba, za mu tattauna ya ya kamata mu mu'amalanci junanmu gurin mai da junanmu mutane na gari na kirki, ba don mu kaɗai mu mora ba, a'a, domin mu mai da kowa mutumin kirki. Kada ki yadda dan ki mori mijinki wai ya zama mutumin banza a gun abokansa ko a danginsa, ko ya zama mai yaki halal yaki haram kawai don ki ji daɗi. Wallahi sai kin biya, asarar sai ta biyo ki. Allah ya datar da mu.
To amin amin. Ga 'yan mata ko matan aure da 'yan samari masu jiran aure.
Muna yin wannan bita saboda ana yawan kira na, to mukan yi bita ta mata da miji ko amarya budurwa da saurayi. Idan ana buƙata to za a iya kiran mu ta lambar wayar da nake bayarwa 07035151376, 07035151376. Ita ce lambar da za a bugo don neman shawara ko a rubuto domin amsa tambaya ranar da muke amsa tambayoyi. Za mu gintse shirin a nan. Insha Allahu na ga murar malam dai, to Allah ya sawwaƙe kuma ya ba shi lafiya, ko zai samu zuwa gobe. Wallahu a'lam. Malam, ai sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Allah ya ƙare ka da lafiya. To masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Ina Mafita da muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Sai dai kar a manta kuma a danna mana subscribe, like da share saboda dukkan 'yan uwa da abokan arziki su amfana da wannan shirye-shirye da muke kawo muku. Idan an yi mana subscribe, duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Badamasi Ahmad, ni Lami Sumai Murtala nake mana fatan alkhairi.